Jami'an tsaron Nijar FDS suna ci gaba da samun nasarori a mabambantan wurare a faɗin ƙasar. Jami'an tsaron sun bayyana nasararsu a kwana 7 da suka gabata wanda suka samu a mabambantan wurare a faɗin ƙasar. Jami'an tsaron da suka sadaukar da rayukansu ba dare ba rana suke aiki kai da kafaɗa da al'ummar gari domin tabbatar da fitar da ƙasar daga kowane irin ƙalubale na rashin tsaro da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Za mu sha adadin nasarorin da suka samu da kuma irin yadda jami'an tsaron suka yi sadaukarwa da fafatawa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin wannan bidiyon. A ranar jiya, tawagar ministoci na shugaban ƙasa da kuma mambobi na gwamnatin CNSP sun amshi bakuncin wata 'yar gwagwarmaya wadda ta kawo ziyara ta musamman ga ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a matsayin nuna goyon bayanta da irin faɗi tashi da ƙalubale, musamman ma abin da ya faru a daren 28 wayewar garin 29 a babban birnin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Tawagar ministoci daban-daban wanda suka hada da jami'an tsaro da kuma wasu ɓangarori, haka zalika uwa uba shugaban ƙasa General Mai Abdulrahman Tchiani, su ne suka karɓi bakuncin ita wannan bakuwa ta musamman kuma 'yar gwagwarmaya ƙasashen Afirka wadda ta zo ta nuna goyon bayanta ga gwamnatin ƙasa. Wani yana nuni da cewa a faɗin ƙasar kuma Afirka baki ɗaya an fahimci irin muhimmancin da ƙasar Jamhuriyar Nijar take da ita, kuma an fahimci irin tafiya da tsare-tsare na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Natalia Yamba, ɗaya daga cikin al'ummomi wanda suke da inci ko kuma aƙida ta ganin cewa Afirka ta kafu da ƙafafuwanta, duk wata gwagwarmaya wadda aka yi a shekarun da suka gabata to ta zo ƙarshe. A bar ƙasashen Afirka su ci gaba da tafiyar da tsarin su yadda suke so bisa abin da suka ga shine fi dacewa. Ta bayyana farin cikinta da goyon bayanta, musamman abin da ya faru, inda ta nuna cewa ƙasar Nijar tana kan hanya madaidaiciya kuma ta ɗauki matakai daban-daban wanda suke da alaƙa da ƙasar kai tsaye. Ta ce ta zo nan ne domin ta jinjina ma shugabanni na gwamnatin da kuma nuna goyon bayan ta kai tsaye ga gwamnatin ƙasar. A matsayin ta na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu inci ko rajin kare martaba da kima ta Afirka a idanun duniya. Ta ji daɗi yadda gwamnatin ƙasar ta tarye ta, aka bata masauki, aka zauna da ita, ta bayyana farin cikinta. Haka zalika ta tabbatar da cewa gudunmawa da wasu abubuwa da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bata a matsayin ta na 'yan Afirka da kuma damarmaki da ƙasar ta bata wajen bayar da muhimman shawarwari wajen ci gaban ƙasar, ta ce ba za ta bari a yi babu ita ba. Wannan dalilin ya sanya ta sanyo takalmanta domin ta zo ta isar da sakonta ta kuma nuna goyon bayan ta ga ƙasar, musamman ma a wannan yanayi na fita daga cikin kowace irin matsantsalu ko takunkumai daban-daban wanda ƙasar take fuskanta. Ta ce ba za a yi babu ita ba. Wannan shine takamaiman manyan dalilan da suka sanya ta kawo ziyara da kuma irin tarban da gwamnatin ta CNSP ta yi mata a fada ta shugaban ƙasa a babban birnin ƙasar a ranar jiya Laraba. Wannan ya wakana a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Darmai Abdulrahman Tchiani, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta ORTN ta tabbatar. Aiki ba dare ba rana wanda jami'an tsaron Nijar FDS suke a faɗin ƙasar sun bayyana wata gagarumin nasara da suka samu a Operation Niya wanda ake yi a babbar jihar Tillaberi a kuma wasu yankuna na Bani Bangu da Kuware. Jami'an tsaron sun bayyana nasarar su na ganin bayan wasu mutane guda biyu wanda aka tabbatar da cewa mutane ne masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaron ba su yi wata wata ba suka buɗe musu wuta, inda aka kama su da wasu kayayyaki kamar sola, abin da suke amfani da shi wajen caji salula, ko kuma abubuwa wasu wanda suke da makamanci ko alaƙa da wannan. Jami'an tsaron sun tabbatar da wannan aiki. Idan muka diba Operation Damisa wanda ake a jihar Dosso, jami'an tsaron a nan ma su yi wata wata ba inda suka bayyana nasarar da suka samu a yankin Shabu. Jami'an tsaron sun tabbatar da cewa wani mutum wanda aka tabbatar da cewa mutum ne mai ɗauke da makamai a yankin Shabukin, a yanda jami'an tsaron suka bayyana, sannan ma ba su yi wata wata ba inda suka buɗe mishi wuta, aka yi aka gama, ko kuma in ce aka buga aka kwashe. Wannan ke nuni da cewa jami'an tsaron a halin yanzu babu jinkiri, duk wani wanda aka tabbatar da cewa shine to ba jira. Wannan ke nuni da irin mazakuntar da yake akwai wajen mazajen fama. An kama shi da kayayyaki daban-daban, musamman ma abinci wanda yake ƙoƙarin kai ma 'yan uwan shi ko kuma ya shigo cikin gari domin ya siya ya ci ya kai dazuzzuka da wasu abubuwa dai makamantan haka wanda suke amfani da su ko kuma cima domin inganta rayuwarsu a dazuzzuka. A cikin dai jihar ta Tila, wato jihar ta Dosso, a Operation na Damisa a yankin Kare da kuma Kapto, jami'an tsaron sun bayyana wasu nasara da suka samu na kama wasu mutane, da aka kama babura a matsayin wasu, wato a matsayin wasu daga cikin kayayyaki na mutane wanda wato kayayyakin da ake amfani da su domin kwasar mutane da kai su cikin dazuzzuka a duk dai tsarin da ake yi na ganin an kwashi mutane an kai su cikin dazuzzuka. A Operation Yarda na jihar Maradi, jami'an tsaron sun yi wasu gagarumin kame-kame a garin Badawi.
Jami'an tsaron ne suka bayyana cewa suka ga wato nasarar babbake ko kuma wato shafe wasu mutane guda biyu, wanda kamar yadda muke gani mutane ne wanda suke ɗauke da makamai, kuma an tabbatar da cewa suna daga cikin ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai. Haka zalika, uwa uba, jami'an tsaron sun ga bayan su kuma sun tabbatar da cewa tasu ta gama wasu. Idan muka dawo Operation Shara wanda ake gudanarwa a jihar Tawa a yankin wato Dulele Dawilere, jami'an tsaron sun bayyana kama wasu kayayyaki da dama a hannun wasu mutane masu ɗauke da makamai wanda aka tabbatar da cewa su maƙin su ne. Jami'an tsaron sun ga bayan wasu daga cikinsu, haka zalika wato ɗiyan harsashe ko kuma 'ya'yan bindiga wanda aka kama a wajen mutanen, haka zalika da wasu kayayyaki wanda mutanen ko ɓarayin suka yi amfani ko suka kwasa domin su shiga cikin daji da su na al'ummar mutanen gari wanda ba su ji ba su gani ba. Jami'an tsaron sun yi nasarar dawo musu da su da kuma wato sun yi nasarar kwato kayayyakin da mayar da su hannun mamallakansu domin tabbatar da cewa masu kaya sun karɓi kayansu. Kuma haka zalika an kama wato an samu nasarar amsar wasu bindigu, musamman ma kira aka karan sai da sarjuwan guda biyu da shanu da wasu ƙananan bisashe wanda suka kwasa a yankin wato a jihar ta Tawa. A operation na Lewa da ake yi a region ɗin Difa, jami'an tsaron Nijar wanda ba su ji ba su gani a region wato a yankin Agadem a Fuit Turwa wato a jihar ta Difa. Jami'an tsaron bayan da suka ɗauki tsawon lokaci suna bin wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma a cikin wata mota, wato musamman ma mota Land Cruiser. Jami'an tsaron sun yi nasarar kama wannan mutanen da wasu kayayyaki daban-daban a cikinsu, kuma an tabbatar da cewa suna daga cikin mutane masu safarar kayayyaki daga wasu ƙasashe zuwa dazuzzuka wajen ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Idan muka diba region ɗin Agadez, a operation na garkuwa, wani operation na Zone de Defense numero 2 et numero 8 da suka gudanar a yankin na Agadez, jami'an tsaron sun kama wata mota Land Cruiser, haka zalika da wasu mutane masu laifi a yankin Bilma da kuma Zo Baba. Jami'an tsaron sun kama mutane wato a matsayin masu ɗauke da makamai, haka zalika da manya-manyan bindigu, wanda daga ciki kuma har da 'ya'yan ara wato harsashe masu yawa da kuma mai wanda aka kama su, haka zalika da wasu ƙwayoyi da wasu kayayyaki wanda suke safara su daga wasu ƙasashe zuwa cikin ƙasarmu domin banza masu cikin daji. A ci gaba da jinjinawa da jarumta, musamman ma yadda shugaban ƙasa yake alfahari da tawagar jami'an tsaro FDS, sun samu goyon baya, sun samu ƙwarin gwiwa, musamman ma yadda shugaban ƙasa ya jinjina ya yaba musu bisa irin goyon baya da kuma irin yadda suke tafiyar da aiki cikin ƙwarewa da mazakunta, haka zalika da irin kayayyaki da gwamnatin take samar musu. An bayyana nasarar wato an bayyana wasu motoci na musamman wanda aka bayar ga tawagar jami'an tsaro domin ƙara musu ƙarfi da kuma tabbatar da cewa suna da wasu kayayyaki, musamman ma motoci ko kuma ababen hawa da za a ringa amfani da su daga cikin dazuzzuka ko kuma wasu wurare idan buƙata ta tashi. Jami'an tsaron sun samu motocin na musamman wanda gwamnatin ƙasar ta bayyana a matsayin al'amari ko kuma tsari na ƙarfafa ƙarfi, musamman ma a ɓangaren abubuwan hawa wanda jami'an tsaron za su ringa amfani da su a cikin dazuzzuka da kuma taimaka musu wajen sauƙaƙa musu shige da fice. Jami'an tsaron sun bayyana nasarar karɓar wannan motoci daga hannun gwamnatin ta CNSP domin ƙarfafa ƙarfi da tafiyar da tsarin FDS yanda ya kamata a faɗin ƙasar. Ba wai iya motoci kawai ba aka raba, akwai wasu kayayyaki na musamman wanda jami'an za su iya amfani da su wajen inganta rayuwarsu ko kuma sauƙaƙa musu ayyuka a cikin dazuzzuka. Musamman ma wasu abubuwa wanda wasu daga cikin 'yan ƙasa masu kishin ƙasa suke ci gaba da samarwa da wani tsari na musamman na ganin mun taimaki kanmu da kanmu. Haka zalika gwamnatin ƙasar ta bayyana wannan kayayyakin a matsayin kayayyaki wanda suke da muhimmanci ga ƙasar, har ma da jile masu tarbe wato harsashi ko alburushi lokacin da jami'an tsaro suke a hilin daga. Wannan al'amari tsari ne na musamman wanda ƙasar take ci gaba da inganta shi wajen ganin yau da gobe ko kuma nan da wani lokaci an inganta kayayyakin da ƙasar za ta iya buƙata a cikin tsari na bukatuwa ta jami'an tsaro na yau da kullum, wanda wasu daga cikin jajirtattun 'yan ƙasa masu ƙoƙari da kuma fatan ganin cewa ƙasar ta dogara da kanta har ma ta tsaya da ƙafafuwanta a wajen tsari na abubuwan da ake saiwa daga ƙasashen waje ya zamanto ana amfani da su daga cikin gida kai tsaye.
Idan muka diba a takaicen takaitawa, abubuwan da jami'an tsaron mu suka cimma a wannan satin kwana 7 da suka gabata sun hada da ganin bayan mutane masu ɗauke da makamai sama da 47 da kuma kama 21 wanda aka tabbatar da cewa suna daga cikin masu laifi. Jami'an tsaro sun kama motoci da dama da babura da bindigu da mai da wasu abubuwa masu matuƙar tarin yawa a mabambantan wurare a cikin ƙasar. Tsaron ƙasa da kare ƙasa da kishin ƙasa ya zamanto dole 'yan ƙasa su ci gaba da bayar da gudunmawarsu wajen sanar da jami'an tsaro duk lokacin da wani abu ya tashi, musamman ma muhimmi wanda ba yarda da shi ba, ta hanyar kiran jami'an tsaro akan makamantan lambobi kamar haka.
Hukumar jami'an tsaron 'yan sandar da ke yaƙi da safara da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, OCRTIS, reshen jihar ta Damagaram, ta yi nasarar tabke wani mugun ɗan safarar miyagun ƙwayoyi ne mai suna Obina Asmanga, ɗan kimanin shekara 28, ɗan asalin ƙasa makwabciya da cewa tarayyar Nijeriya, ɗauke da hodar Iblis ko cocaine, wadda tuni mahukumta da kuma jami'an tsaron da suka kama wannan ɗan talikin suka tabbatar da cewa wannan suna daga cikin manyan miyagun ƙwayoyi da ke gaugawar hutar da ɗan adam daga lafiyarsa. Kuma bayan gabatar da shi a gaban mahukumta na jihar Damagaram, ofisa na 'yan sanda Ahmadu Musa, muƙaddashin jagora na OCRTIS reshen jihar Damagaram, ya yi mana ƙarin haske kan yadda suka cafke ɗan talikin.
E, shekaran mu kusan yahi guda muna bai bayan shi. Wani mutum, duk wani mai saida wani crack in shi nan, wani cocaine nan cikin garin jihar Zinder, shi ke bashi ta ya saida. Ya baka shi sari jika 20 ba biyu, 17, kai ka saida jika 20, shi ma 20 yake saida. Duk wani ɗan abin da ka gani kamar a sa ga hanci, jika 20 20 suke sayan shi. Duk abin da kuke gani wiwi na yi, wani tramol na yi, duk ƙarami ne saman abin da crack ke yi da cocaine. Sha dalilin muka ta biye shi sau da kawa har Allah sa muka same shi. Muka same shi da gram 520 da wani abu na crack, wancan kuma 200 da wani abu na cocaine. Ya ake shigowa da kaya? Daga Najeriya ake zuwa a turo mishi kayan shi, daga can kotan Lagos ina ake turo shi, a kawo wasu kayan su zuwa Kano, daga Kano sai shigo na wurin Zinder. Ya kaya suke shigowa Zinder? Cikin kun ga wannan batiri wannan na ga material wannan na wuta, wani venti chargeable, wani tele, wani wane ne, cikin su ne ake hidda, a hidda wani abu daga cikin sai a sa.
Shi wannan dan wata ƙasa ne?
Dan Najeriya ne, dan Najeriya ne ma wanga. Kawai zaman shi nan shekara shi yanzu 6 a nan garin. Wani mai gidan shi ya kawo shi da su sanadiyar zaman shi nan garin. Suka ɗau sai da fesa ta shi nan moto. Yanzu da shagon nashi ya ce koyan mutane, mai gidan ya koma can Najeriya, shi sai ya tsanna shi nan wurin, ya shiga wani rezon na sayar sai da wannan miyagun ƙwaya.
Kama a jimilce darajar ababen da aka kama shi za su kiyasta nan miliyon nan?
Gaskiya kaga gram wanda muka samu ma yanzu har ma an ida komi wa cikin kayan shi da muna kaiwa, sai wata hitila ta hwaɗe. Hitila nan ta hwaɗe, muka buɗa ta, muka samu 120 gram, 120 gram a raison de duk gram guda jika 20. Wannan samu kaɗai na cikin hitila 125 gram wannan suka tashi miliyan 2 da rabi, miliyan 2 da rabi, gram ɗaya wanga 125. To ka diba wancan 500 za ka yi 525 gida 20, gida 20. Sannan wancan ka ɗauko shi ma haka ne yake saida su akan ga in yi kufen shi, shi ba ma yi kufen ta ba, ita wancan firci kenan, ita wata ta kai 50, duk gram guda kai jika 50 kenan. Kuka diba ku yi jimilla tsakanin wancan 500 ɗin da 25, ku yi fois 20 ɗin su kuma wancan 200 da wani abu, kuma a yi fois 50 ɗin, ana samun kuɗin daidai.
Kamai Musa shine babban lauyan gwamnati a jihar Damagaram da ke batu kan wannan al'amari, kira yayi ga al'umma bayan ya bayyana irin illolin da wannan ƙwaya take da shi.
Kun ga dai wannan ƙwaya ita ce ake ce ma crack. Tun da nake na ba mu taɓa samun ta ba da ita da cocaine, yanzu an fara samun su sun zo gari. Ita kuma in ta shigo mashayanta ba ta su zan mutane wa ta hidu waɗancan lalata kenan. 'Yan gari, ku yi hankali, ɗiyanku masifa ta shigo, ku yi hankali, ku kare ɗiyanku, ku kare kanku, don wannan masifa in ba ku kama ba, duk mai kawo ta a durƙushe shi, to akwai matsala in har ya samu shiga yana ba ɗiyanku ita suna sha.
Mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru ya ƙara jan hankalin al'umma na su ƙara ba da haɗin kai ga jami'an tsaro don kiyaye abkuwar irin hakan.
To saboda haka muna kira ga jama'a ku ci gaba da kamawa jami'an tsaro bisa ƙoƙarin da suke, don wannan ba ƙaramin haɗari ba ne.
Haɗari na farko kun gani bisa abin shaye-shaye, kayan maye da ake sha, kuma ya kai yanzu kayan mayen ma ya zama na sawa hauka ne, ya wuce yadda kuka sani. Sai an kiyaye da wannan abu, kuma kamawar wannan ita ce za ta sa mu magance wannan abu.
Yana da kyau dai al'ummar ta jihar Damagaram su ba wa jami'an tsaron goyon baya don magance irin abubuwan da ke wakana na shigo da miyagun ƙwayoyi a cikin jihar ta Damagaram da ke haddasa al'amura daban-daban na cutar da bil'adama.
Wannan haɗuwa da ya yi da 'yan kasuwa ga baki ɗaya da saura al'umma ga baki ɗaya abu ne wanda yake a matsayinmu na shugabannin 'yan kasuwa mun yaba da shi ƙwarai da gaske, don saboda ba a cika zakkuwa ba kamar minista shi zo shi zamna ta da duka 'yan kasuwa da sauran acteurs na société civile da sauransu, don saboda ya yi raskwana bisa ga ayyukan da sun ka gabata, mi an kai mai kyawu, mi abba mai kyawu, mi ya kamata a gyara, kuma ya yi exposé kin magana ta ɗaya bayan ɗaya bisa ga ayyukan da sun ka gabata waɗanda ministère de commerce ta aikata bisa ga jagorancin shi wannan minista na 'yan kasuwa. Kuma banda haka nan kuma ya bada magana ga salle, duk wanda adda magana wadda zai ta kawo gyara ko kuma za ta kawo wata shawara, ya ɗauki waɗannan abubuwa da dukkan mutane suka bada. Mun yi amfani da wannan dama ta miƙa dukkan koke-koken 'yan kasuwa ga minista na commerce, kuma ya yi noter kin waɗannan duka koke-koke namu, kuma insha Allah ya ɗauka mana alƙawalin cewa in ma ta kama waɗannan koke-koken mu, abin da ya shahi Lome misali, Burkina ko sauran ƙasashe, za shi ga yanda za shi a haɗa tawaga wadda take zai jagoranci wannan tawaga don saboda aje a tattauna bisa ga waɗannan matsaloli da muke fuskanta kuma a samu maganin su. Bisa ga kaya waɗanda aka sarrafawa a nan cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, na farko dai mutane ya kamata su sani cewa wannan kama politique ta shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani na cewa shina son shiga 'yan Nijar su da kansu sun sana'anta, sun kiranta abubuwan da ya kamata mu yi amfani da su kuma ya kamata mu ci. Kenan wannan abin da aka ce ma consommer local abu ne wanda yake mai kyawu, amma ko da za a yin shi kuma ai akwai wata institution da an ka aza wadda aka girka wadda ka kulawa da tsafta da kyawun waɗannan abubuwa waɗanda aka sarrafawa kenan da ingancin kuma kayayyaki waɗanda aka kerawa. Kenan wannan institution wadda aka ba wannan yauni, mu mun yarda ita kuma muna ƙara ba ta haɗin kai don saboda ta sa ta ci gaba da sa idanu ga mutane waɗanda ka ƙera abubuwa waɗanda ba su da inganci kuma waɗanda za su kawo lahani ga kiyon lahiyar ɗan adam.
Ƙasashe na wato wanda suke na baƙar fata na Afirka ta yamma, muka yi abin da ake ce ma CEDEAO. Wa'annan da OUA da CEDEAO cikin shekara 40 na gwagwarmaya da suka yi, babu ɗaya wanda ya kai abin da wa'annan shugabanni suka yi shekara
Cikin shekara 2. Kai, masha Allah. Allah ya kare muna su. Ku taɓa, ku taɓa.
Ki gane? To shi yasa wannan tahiya ba wasa ba ne ake.
Gaskiya ne.
Wannan neman inci ba wasa ba ne ake. Matasa su ya kamata su sa idansu, su sa kunnuwansu, su yi ƙiyamun laili, su daidaita sahu saboda su yi wannan tahiya. Kin ga ya zamanto daidai da irin kiran da shugaban ƙasa ya yi na mobilisation générale.
Wannan haka
duk lokacin da ake neman ku huto. Ƙasa in tana da in maƙiyan da wa'anda suke cikin ƙasar sun la'ankarta da irin yadda suke buƙata da irin abin da suke so da san ƙasarsu, to ba a iya mata komi.
Wannan haka take.
Abin da ke huɗu kenan yanzu.
Yayi. Zan zo wurin tanti, shugaba ta mata na AES, ƙasa guda uku masu albarka masu daraja. Hal yanzu dai Allah ya ƙara muna albarka mu duka albarkokin da muke so, kuma Allah ya taimaki shugabannin nan namu guda uku, Allah ya kare su da maƙiya, Allahumma amin. Na sake dawowa, uwanmu uwar AES, kun san wannan tafiya da ake ciki ta canza wannan ƙasanmu ta jamhuriya ta gado cewa da Nijar. Ɓangaren abinci, kun ga ranar Juma'a 23 a cikin watan wannan na Janairu shekara 2026, mun ga maƙil take Palais du 29 juillet.
Kwarai da gaskiya.
Da shinkawa. Ikon Allah. Da aka ma sa a kafafe na zamani na sada zumunta, ire-iren su TikTok ne kake so, Facebook, wayanda muke halaka da su da 'yan jarida makwabtanmu, wasu ca suke, "Maryam, wai wannan editing ne wai koko da gaske ne?" Na ce, "Wallahi ba da gaske ba." Na ce, "Ai abin editing an sani." Na ce, "Editing an sani." Nijar fa aka ce. Ba mu da rago fa.
Babu, babu.
Ba mu da rago Nijar. Bugu da ƙari, barewa ba ta gudu ɗanta shi rairaye. Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai albarka, mai daraja, wanda yake son ci gaban Nijar. Wannan abin murna ce da 'ya'yan Nijar da ma Afirka baki ɗaya. Domin muna son ki kira da sauran shugabanni, musamman ma wannan ƙoƙari da shugaban ƙasa, baban ƙasa yake cewa da mai girma Général d'armée Abdourahamane Tiani a ɓangaren abinci ya isa. Na farko, ɓangaren tsaro ana yana bakin gwargwadon shi. Ƙasashen ma guda uku na AES. Bugu da ƙari, ya ce Nijar ta ƙare yunwa cikin yadda Allah, amma kuma haka na.
Kuma mun gani. Gani ya kori ji.
A cikin wannan shiri gani ya kori ji. A yau ba ara nike wa. Beruwa da mun ƙara nan, beruwa za a kami ta tattaka. Ku arawa dangi na ba. To, tanti, bismillah.
Wallahi, kin san in kin ce AES, kin ce haɗin kai, kin ce ƙwato 'yanci, kin ce kuma abun da a gare mu namu ne.
haka,
Kin zo kin yi magana abun da kin ka gani Stade Général Seyni Kountché. To, abun alfahari ne. Kuma kin ce babu ragganci, lalle babu ragganci.
Haka.
An sa niyya, président kinmu mai girma ya sa niyya.
Haka.
An yi grande irrigation, kowa ya gani.
Masha Allah.
Gani ya kori ji.
Gaskiya ne.
Hajiya Maryam. Kuma an ga résultat, Malam Bahaushe ya ce an gani a ƙas.
Ƙwarai ko.
Wanda ba ya so ba ya gani, wanda mai ke so ya gani. Haka nan ne.
Ido ba, ya kauce idonsa.
Kiran da nake so in yi ma 'yan Nijar da matasa, ba mu iya mu cimma burinmu in ba mu sa hannu cikin hannun juna ba mun kai aiki.
Aka so juna ba.
In ba mu sa hannu cikin hannun juna mun kai zumunci.
Haka.
In ba mu sa hannu cikin hannun juna ba mun ka kori munafukai. Tunda munafukanmu tare da mu suke.
Haka.
An ka ce.
Taɓa mata.
Eh, munafukanmu tare da mu suke. Mamman da matasa nike. Tunda su ne ake kirawowa suna bisa hanya, ba su da aiki, ba su da, a ce ku zo, ana musu shigo-shigo ba zurfi. To su yi hattara, su yi hankali.
Haka.
Inda shugaban ƙasa bai yi kira ba, an ka mun ka ɗarme zannuwanmu, maza sun ka jaye wandunansu, an ka shiga cikin wanga aiki, da ba ki gani abin da kin ka gani yau da sahen ga. Ya, a jiya.
Duka ana ta tuna Buhuhuna.
Ƙwarai da gaskiya. Ƙwarai da gaskiya. Kuma wannan abun bugun gaba ne. Abun bugun gaba ne, kuma aiki ne na mata da maza da matasa.
Haka.
To kira ne nake a ci gaba. Tunda wagga AES, AES ta al'umma ce. Ki diba ki gani tun lokacin da an ka shigo sabon tsarin ga, matasa sun ka tashi, al'umma ta tashi, ta yi tsaye tsayin daka, mun ka ƙwato 'yanci, mun ka kori nasaru, mun ka ce ga abun da muke so, an ka bi ko da haɗin kai an ka yi shi.
Haka.
Batuna na haɗin kai ne, batuna na kishin Nijar ne. Tunda in Nijar ta tarwatse ta watse, ina za a? Shi ne nake ce muku matasa, ku yi hattara.
Da mata.
Da mata.
A dinga jan hankalin 'ya'ya.
Mata su ne garkuwa.
Gaskiya ne.
Tunda in gida ya gyaru, in gida ya girku, daga mace ce.
Daga mace ce. Haka.
Mata mu kama junanmu.
Haka ne.
In ta gyaru mu ne, kuma in ta lalace mu ne. Tunda mu ya kamata mu ba da tarbiyya ta ƙwarai, mu jawo hankalin mutane don ƙasa ta ci gaba da aiki. To cikin wanga aiki da aka yi, Hajiya Maryam, ni ina bugun gaba, tunda akwai aikin mace ciki.
Haka.
Akwai shi matuƙa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma akwai jawo hankali da kawo taimako wajen manoma bisa kan ayi aiki har mu ga abin da muka gani jiya.
Gaskiya ne.
Ina jinjina ma mai girma Président Tiani ba, ina jinjina mishi.
shugaban ƙasa ba. Allah sarki.
Tunda ya zo ya gwada mana hanya.
Nawa aka yi kudeta, nawa aka yi nan cikin ƙasar Nijar?
Wallahi.
Mun taɓa ganin irin wanga kudeta kin?
Ba a gani ba.
Tun da kudeta ne na kishin ƙasa, Kudeta ne na tara al'umma.
Na kishi. Ba Cirnakwa ko ɗan ƙwaro ba a kashe ba.
Ƙwarai da gaskiya.
A taɓa mu shugaban ƙasa, ya yi ƙoƙari.
Da shi da ƙungiyar CNSP. Ina jinjina musu.
Majalisar Ceton Ƙasa ba sojoji na CNSP.
Ƙwarai da gaskiya. Ina jinjina musu, kuma ya kamata mu ƙara jinjina musu, mu ƙara kama musu, mu ƙara kama mu kanmu, tunda in ba mu kama ba, ba ta yiwa. Don kira ne nake jama'a ta yi hankuri, mu daure da gaske, an cimma guri da sauran zomo kaba. Kenan a yi hankuri, a daure, a ci gaba da aiki.
Da sauran aiki.
Tun da Ƙwarai da gaskiya.
Da sauran aiki.
Eh, ƙwarai da gaskiya.
Kuma shi ki samun inci, don ku ƙara gaya musu, ba da haka ake samun shi ba.
A sai da aiki.
Sai da wuya.
Gonar kama in baka nome ta ba, baka cin albarkata.
Gaskiya ne.
To mu yi hankuri, mu yi aiki, da aiki ne da matasa nake hallo da mata, ga a ja da baya, babu gudu babu ja da baya, don mu kwato mu hidda Nijar cikin abin da take.
Kuna ji mata, Kuna ji mata. Kun amsa.
Eh, a ci gaba.
Kun amsa. Mata ku ne duniya. Na ce wai ban ji ba, kun amsa.
Ƙwarai da gaskiya.
Kun ji abu kiran da aka yi, mamman mu ta AES ta faɗi. Wannan jawabi na ƙasa guda uku ne na AES.
Kwarai da gaskiya.
Mata, aiki ya kai kanku. Kuna ƙoƙari, amma ku ƙara himma.
Haka nan ne, kuma a yi hankuri.
Yawwa.
Kwarai da gaskiya. Eh.
Ta ce kuma sai da haƙuri.
Haka nan ne.
Haka ne.
A daure, a daure mata, mu kama kanmu, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Haka.
Mu daure, mu kama ma shugabanninmu, kuma a yi aiki. In ba mu yi aiki ba, in Nijar ta tarwatse, ina za mu kamawa?
Gaskiya wannan karan kan mu yarda ba za ku yarda ba ko? Uwanmu ɗai ubanmu ɗai Nijar. Godiya nake yi. Na dawo a kanka. Bambaranci kace ko? Bambarci yayi. Za mu dawo wajen Tonton Soli. Masha Allah, masha Allah. Tonton Soli, ku bambaranci kenan.
A kaɗan ne.
Ai yayi AES ɗin kenan. Wato a cikin wannan tahiya da muke ciki.
Na'am.
Shugaban ƙasa mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tiani, wato daga shekara ɗaya zuwa nan ta biyu, wani irin abu ne ya yi wanda abin ya baka armashi, ya birge ka? Menene musamman ma cikin ayyukansa da ya yi wanda al'umman ma duniya ba na Nijar ba su aza masa wannan ba? A da ana ca shugaba baya hita, baya mi ya tuna maka a matsayin shugaba da nauyin al'umma ta ƙasa take saman kansa, ya yi wannan zagaye? Ba mu gajiya da manta wannan zagaye, so domin tarihi ne a jamhuriyar Nijar, kai a Afirka ma. In yi ta babban mahaukaci ba don yana shugaban ƙasa ta ba ta jamhuriyar Nijar.
Wannan lalle kuma za ni baje zuciyata in waɗa miki abin da nake ji
Haka. Haka.
a yau matsayina na ɗan Nijar. Na farko, yabon gwani ya zama dole.
Ko da ba a so. Haka ne.
Kuma Cani gwani ne.
Haka ne.
Cani General yana da abu wanda dukkan wanda na sani shugabanninmu da suka wuce ba su da, shine tawakkali ga Allah.
Tauhidi. A taɓa shugaban ƙasa baban talakawa, a taɓa masa.
Tauhidi. Na biyu,
Akwai tauhidi.
San ƙasar shi, saboda soji ne.
Haka.
Ya gwaji son ƙasa, saboda shi da kika gani bai ɗauki jirgi ba, bai kare kanshi ba, ya zo ya ba da kanshi da ƙahuwan shi ga 'yan ƙasa.
Da kanshi. Haka.
Kowa ya gani wannan abun ya kaɗa dukkan makiya na Nijar da makiyan shi.
Sun yi sanyi a gwiwa.
Sun yi ƙasa a gwiwa.
Ƙasa a gwiwa ba.
Saboda ba a taɓa yi ba, kuma ban yi tsammanin za a yi ba nan gaba.
Gaskiya. Akwai wuya.
Wanda za a yi irin wannan shugaban ƙasa fa.
Gaskiya.
Wanda ya yi ya ce ya bugi aljani 1000.
Wannan ya wuce.
An san kowa ya aljanin wa.
Gaskiya ne.
Ya bugi aljani 1000, amma bai ji tsoron su, duk da baya ganin aljanin, bai ji tsoron hutawa ba, ya yi irin wannan abu cikin ƙasar Nijar gaba ɗaya.
Masha Allah. Masha
Cikin kwana kamar ya mai kwana wajen 14. Kai,